Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa da ku, ga kuma labaran duniya. Farko muhimman kanunsu. Akalla mutane biyar ne suka ƙone bayan wani haɗarin mota da ya auku a hanyar Bauchi zuwa Jos. 'Yan sanda sun kama wani matashi da ake zargi da yi wa jaririya 'yar wata 9 fyaɗe. Hukumar kiyaye faruwa haɗura ta ƙasa ta tabbatar da mutuwar mutum biyar a haɗarin mota a jihar Bauchi. Sanata Rabiu Kwankwaso ya ce bai da shirin yi wa sabuwar gwamnatin Kano katsalandan a ayyukanta. Gwamnatin Amurka ta karɓe naira biliyan 25 daga hannun tsohuwar ministar Najeriya Diezani Alison Madueke. Kanin labaran kenan, yanzu kuma sai ku biyo ni don kallon cikakkun su. A yau dai muna Alhamis, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Maris na shekara ta 2023 meladiya. Da fatan min sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Sunana Yusuf Muhammad Yusuf, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar kiyaye faruwa haɗura ta ƙasa reshen jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar mutane biyar da suka ƙone ƙurmus a wani haɗarin mota a kan babbar hanyar Bauchi zuwa Jos. Hukumar ta ce haɗarin ya faru ne bayan da wata mota ƙirar Toyota ta yi taho gama da wata mota ƙirar Peugeot wanda dukansu ke ɗauke da fasinjoji, bayan da motar ta kuɓucewa ɗaya daga cikin direbobin. A rawaito cewa maza biyar da ke cikin motar sun ƙone bayan da motar ta kama da wuta. Hukumar ta bayyana cewa an miƙa mutanen tare da motocin ga hukumar 'yan sanda shiyar Toro da ke jihar Bauchi. To anan kuma 'yan sanda sun kama wani matashi da ake zargi da yi wa jaririya 'yar wata 9 fyaɗe a jihar Legas. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin shine ya tabbatar da faruwar al'amarin. Kakakin ya bayyana cewa wani mutum ne ya kai wa jami'an su korafin aikata fyaɗe tun a ranar Litinin. Ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya shiga gidan mahaifiyar jaririyar ne, a inda a nan ne ake zargin ya yi wa jaririyar fyaɗe. Benjamin ya ƙara da cewa mahaifiyar jaririyar ta je ofishin 'yan sanda inda aka ba ta takardar da za ta ba da damar duba lafiyar jaririyar tata. Kakakin 'yan sandan na jihar Legas ya tabbatar da cewa wanda ake zargin ya amsa laifin da ake zarginsa, kana za su gabatar da shi a gaban kuliya domin ya amsa, wato domin ya girbi abin da ya shuka kenan. To anan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce ba zai bar gwamnan jihar mai jiran gado Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gudanar da gwamnatinsa ba ba tare da yi masa katsalandan ba. Kwankwaso ya bayyana cewa ba shi da shirin yi wa sabuwar gwamnatin katsalandan a cikin ayyukanta. Tsohon gwamnan na Kano ya bayyana haka ne a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a birnin Kano. Kwankwaso ya ƙara da cewa akwai abubuwa da zai ba da shawara, kana akwai abubuwan da zai bari sabuwar gwamnatin ta yi aikinta kamar yadda doka ta tanada. Rabiu Kwankwaso, wanda tsohon ministan tsaro ne, ya tabbatar da cewa yana da yaƙinin cewa sabuwar gwamnatin za ta yi amfani da shawara kamar yadda ya kamata. Kada a sha'afa, labaran kuke kallo kai tsaye daga nan Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan sada zumunta da muhawara na Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, har ma da TikTok, duka at Mujallar Matashiya, ko ta intanet at mujallarmatashiya.com.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography, har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi Za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi, videography, da kuma hoto mara motsi wato photography, za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal a ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin Amurka ta karɓe naira biliyan 25 daga hannun tsohuwar ministar Najeriya Diezani Alison Madueke. Diezani, wadda tsohuwar ministar albarkatun man fetur ce a Najeriya, ta sake samun kanta a zargin badakalar kuɗi. An samu Diezani Alison Madueke da hannu wajen karɓar cin hanci daga Kolawole Akulo da kuma Oladije Omokri, wanda aka tabbatar da cewa sun ba da cin hancin ne domin samun kwangila a lokacin da Madueke ke kujerar ministar mai a Najeriya. To anan kuma jagoran 'yan adawa a ƙasar Kenya Raila Odinga ya jagoranci adawar zanga-zanga a wato ya jagoranci zanga-zangar adawa da gwamnati a yankin Imara da ke Nairobi, babban birnin ƙasar. Ayarin motocin Odinga sun bi ta yankin Mombasa da safiyar yau Alhamis har zuwa kudancin Embakasi. Sauran waɗanda suka mara wa Odinga baya sun haɗa da mataimakiyar shugabar ƙasa da suka yi takara tare, Martha Karua, wato Martha Karua kenan, da Kalonzo Musyoka na jam'iyyar Wiper da kuma sauran jagororin adawar ƙasar. Odinga ya bayyana cewa an kai lokacin da ƙasar wato za ta kuɓuta daga hannun masu yi wa ƙasar mulkin kama karya. Jagoran 'yan adawar ya ƙara da cewa ko da gwamnati za ta kawo miliyoyin 'yan sanda, ba za su daina gudanar da zanga-zangar ba. To anan kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta naɗa mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke birnin London, Sheikh Mansur bin Zayed, a matsayin mataimakin shugaban ƙasar. A cikin wata sanarwa da kamfanin dillancin labaran ƙasar ya fitar, sanarwar ta ce an naɗa Sheikh Mansur ne biyo bayan amincewar shugaban ƙasar tare da majalisar ƙasar. Kafin naɗinsa dai, attajirin shine mataimakin firaministan ƙasar. Bugu da ƙari shugaban ƙasar ya wato bugu da ƙari shugaban ƙasar ya ayyana sunan ɗansa Sheikh Khalid bin Muhammad bin Zayed a matsayin yarima mai jiran gadon Abu Dhabi, wadda ke zama masarauta mafi ƙarfin tattalin arziki a masarautu bakwai da ke ƙasar. Sheikh Mansur dai ya taɓa zama mataimakin shugaban firaminista kuma shugaban kotun ƙasar, tare da riƙe manyan mukamai musamman a fannin kasuwanci. Duka-duka labaran kenan a wannan lokaci, sai dai a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Matashiya TV, har ma da editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, Yusuf Muhammad Yusuf da na karanto nake cewa da alkhairi, mu zama lafiya.